A jamhuriyar Nijar jiya ne ayarin ƙarshe na sojojin Faransa na Operation Barkhane suka shiga ƙasar daga Mali ɗauke da manyan makaman yaƙi da suka girke a Yamai. To sai dai yanzu haka wasu ƙungiyoyin fararen hula masu ƙyamar kasancewar dakarun na Faransa a jamhuriyar ta Nijar sun ba wa sojojin Faransar wa'adin sa'o'i 72 su tattara komatsan su fice da ƙasar yayin wata zanga-zanga da suka yi. Daga Yamai ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
A cikin wata sanarwa ce da fadar Elysee ta fitar jiya ta bayyana cewa Faransa za ta ci gaba da jajircewa kan yaƙin da ake da ta'addanci a yankin Sahel da tekun Gini da kuma yankin tafkin Chadi tare da dukkan ƙawayenta da suka himmatu wajen tabbatar da zaman lahiya da yaƙi da ta'addanci. Ta hakan ne kuma sanarwar ta bayyana cewa ayarin sojojin Faransa na ƙarshe sun bar Mali zuwa Nijar jiya Litinin. Sanarwar ta ƙara da cewa an gudanar da wannan aiki ne na janyewar daga Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Mali da sauran abokanan ƙawancensu. Ta hakan ne kuma sanarwar ta ambato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na jinjinawa nasarar wannan aiki da dabarun da aka yi amfani da su wajen janyewa daga Malin da aka gudanar bisa ga jadawalin da aka sanar ba tare da daina yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba, tare kuma da ƙara bayar da gudunmawa wajen tabbatar da tsaron gabashin Turai. Shugaba Emmanuel Macron ya kuma yaba da jajircewar dukkan sojojin da suka kwashe shekaru 9 suna yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar ta Mali. Fadar Elysee ta ci gaba tana cewa akwai sojojin ƙasar ta Faransa 59 da suka rasa rayukansu ta hanyar faɗan da ake don kare lafiyarsu da kuma lafiyar al'ummar Sahel. To koya haɗakar ƙungiyoyin nan na M Sande masu kyamar sojojin Faransa a Nijar suka ji da zuwan sojojin na Barkhane? Ibrahim Namaiwa na daga cikin jagororin wannan ƙawance, ya amsa yana cewa.
Lalle sun riga sun zo sun haƙa. To amma duniya kwa ya shaida yanzu, kwa ya gane da 'yan Nijar da wanda ba 'yan Nijar ba, kwa ya gane da al'ummar Nijar ba ta son sojan Faransa. Hukumomin Nijar su suke da hulɗa da hukumomin Faransa, sojojin Faransa suke Nijar saboda kawai ne amfanin hukumomin Nijar. Ai ƙasa ba ta hukuma ba kaɗai ce, ƙasa ta al'umma ce. Al'ummar Nijar ta ce ba ta son sojan Faransa, muna da sojan mu ko mun yi imani da suna iya kare mu. Abin da muke so kawai a ba su kayan aiki wanda zai zo ya kama mu ne, ya zamanto mutum ne wanda zai kama mu sojan Nijar dan saboda ya tsaya daidai yana biyar bayan abin da sojan Nijar take so.
Sai dai a cewar Lauli Tsayebu, shi kuma na kawancen kungiyoyi masu gwagwarmaya domin ganin dimokuraɗiyya ta hidu da kare hakkin ɗan adam, cewa ya ai wannan yarjejeniya ce da har majalisar dokoki ta amince da ita.
Wannan yarjejeniya ce aka yi, kuma yarjejeniya kun san da halla majalisa sun yi goyon baya. Lale da zuwa wannan mutane don saboda sun iso domin su kama mu ne mu za mu ta da aikin commandement Niger ke da President Bazoum ke da commandement kenan, abin da Niger ke so shine za su yi. To shine yarjejeniya, muna maraba da zuwan su.
Wannan ficewar ta sojojin Faransa na Barkhane daga Mali na zuwa ne a wani yanayi na tsamin dangantaka tsakanin Paris da Bamako, lamarin da ya kamari a watan Janairun da ya gabata bayan matakin da Mali ta ɗauka na korar jakadan Faransa a birnin Bamako, Joel Mayer, bayan munanan kalaman da shugaban diflomasiyar Faransa ya yi wa mahukuntan ƙasar ta Mali. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To yanzu kuma bari mu sake komawa makociyar jamhuriyar ta Nijar, wato Najeriya, inda
Da nake so in ba da ga shugaban ƙasarmu Alhaji Muhammad Bazoum. Mu 'yan Nijar, mu 'yan Nijar, mu ne kake shugabanta, muna son ka, muna goyon bayan ka. Mun san kai da kanka ba ka son zaman wannan base militaire da suke Nijar. Amma kana tsoro, ko dai kana tsoron Turawa saboda mulki, mu mun yarda za mu baka goyon baya 100%. 'Yan Nijar a shirye muke, muna goya ma baya. Faransa ba ta isa ta ɓata shugabanci da ka ba. Muna goya maka baya. Abinda muke so da kai shine, dan Allah shugaban ƙasa, a lokacin da mu matasan Nijar za mu fito mu kori wa'annan Turawa, wa'annan masu jajjayen kunni, dan Allah ku bar mu mu kore su da kanmu. Abinda muke so kenan. Sako zuwa ga 'yan uwa na 'yan Nijar, 'yan uwa matasa, a matsayin mu na 'yan Nijar, wallahi babu wanda za ya zo yi mana gwagwarmaya a wurinmu. Dole mu ne za mu tashi mu gwagwarmaya, mu yaƙi wa'annan Turawa domin mu samu incin kanmu, saboda ba mu da incin kai. Idan muna tsoron mutuwa, mu san da cewa mu musulmai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qutila duna malihi fa huwa shahidun, man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun." Manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe dan saboda kuɗin shi ya mutu shahidi. Wanda ya ce duk wanda aka kashe dan saboda mutuncin shi ya mutu shahidi. Akwai mutuncin da ya wuce ƙasa? Akwai kuɗin da ya wuce ƙasa?
Ƙasar mu ce za mu kare. Ina kira ga 'yan Nijar gaba ɗaya, mu tashi kwanmu da kwarkwatan mu duk inda muke, tun daga Agadas har Tilaberi, daga Doso ta wata ko ina da ko ina, mu tashi gaba ɗaya, mu huto matasa, mu kori wa'annan jajjayen kunne. Wallahi tallahi, tare da su ba ma ci gaba ba. Kuma idan muka kore su, shekara 5 ta yi za a samu canji gaba ɗaya. Wannan shine saƙon da nake so isar. Assalamu alaikum.
To ƙyan ƙasa, wallahi in ba mu tashi ba muka yi tsayin daka muka nemo hakinmu, to za mu ga wutar gashin. Dan saboda an ƙara gazuwar yau, wanda ke da essence ke shan essence sai ce bata shahe shi ba. To nan zuwa gaba za a ƙara essence. Daman kamin a ƙara wanga gazuwal na hida muku, na hidi cikin radio da talabijin, na ga ma 'yan ƙasa ga niyyar gwamnati. Mutane suka shiru kamar an shuka dusa. Yau gashi sun gwada halin su, sun ƙara kuɗin mai, gobe za su ƙara kuɗin essence. In an ba niyya ba, abinci da yake da tsada yanzu lokacin da muke ciki zai ƙaruwa. Ka gani, hatsi, shinkawa, masara, duk abin da ake kama da ƙasashen waje karuwa zai yi, dan saboda shi commerçant ko transporteur abunda ya zuba jari shine zai neman riba bisa shi. Kenan wa zai wahala? Talaka.
Wannan ƙarin farashin man diesel ko kuma gazol a gidajen mai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ta Nijar ke fama da matsala na tsadar rayuwa da kuma tsadar kayayyakin abinci a cikin kasuwanni, wanda a can baya ma ƙungiyoyin 'yan kasuwa da na direbobin sufuri suka danganta da tsadar man fetur da na diesel da ake fama da shi a gidajen mai na wannan ƙasar.